Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Tajridut Tauhid Mufid na al'allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda shine darasi na takwas a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 25 ga watan Shawwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Wanda idan ana tare da mu, satin da ya gabata mun fara muƙaddima ta wannan littafi mai albarka, wanda a mun tsaya akan kalmatun Rabb, ma'ana ar-Rabb kenan. Wancan satin da ya gabata mun ji ma'ana ar-Rabb. A yau za mu tashi akan wal uluhiyya ko wal ilahiyyatu. Wal ilahiyyatu kaunul ibadi yattakhizunahu subhanahu mahbuban ma'aluhan wa yufridunahu bil hubbi wal khawfi war raja'i wal ikhbati wat tawbati wan nazri wat da'ati wat talabi wat tawakkuli wa nahwi hadhihi al ashya. Wal ilahiyatu, abin da ake nufi da ilahiyya, kaunul ibadi, shine kasancewar bayi, yattakhizunahu subhanahu mahabuban, su riƙe shi shi Allah subhanahu wata'ala abun soyayya, abun so, ma'aluhan, wanda suke bautawa. Kaga almahabba ta zo ana. Wannan yana daga cikin abin da ilahiyya take nufi, bayi su riƙe Allah subhanahu wata'ala a matsayin abin soyayyarsu wanda suke so, kamar yadda Allah yake cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananin soyayya ga Allah. Wanda za su so sai ya kasance ya biyo bayan soyayya Allah da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah shine wanda suke tsananin so fiye da kowa, suna fifita biyayya Allah da soyayya Allah akan ta kowa. Shi yasa Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha abba ilaykum min Allah wa rasulihi, sai aka ce fatarabbasu hatta me ya ce Allah bi amri. Qul in kana aba'ukum, kace ya ma'aikin Allah, idan iyayenku suka kasance, Shine aba'ukum wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikwanukum, da ƴan uwanku, wa ashiratukum, da danginku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iqtaraftumuha takshawna kasadaha, da kuma dukiyar da kuke tarawa wacce kuke jin tsoron rushewarta ko samun matsalarta. Shine wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da shi ma kuke jin tsoron ya rushe ko ya samu tasgaro, a samu asara. Ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, waɗannan abubuwa gaba ɗaya da aka lissafo su suka fi soyayya soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzansa. Fa tarabbasu hatta ya ati Allahu amr, to ku jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. To kaga nan mahabba kenan. Can kuma a Ali Imran Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka ce ya ma'aikin Allah, idan kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Soyayyar Allah shine idan ka so Allah subhanahu wataala to zaka bi annabin da ya turo. To shine ana yake cewa ilahiya shine bayi su kasance suna riƙa Allah maɗaukin sarki mahabuban, abun so, shine abun son su. Sannan ma'aluhan kuma shine wanda suke bautawa, suna bauta masa tare da soyayya da kuma jin daɗin wannan lazza ɗin na soyayyar da suke wa Allah da kuma bautar da suke wa Allah subhanahu ta'ala. Wannan soyayyar Allah ita take biyo baya ta yana so ta kai ga kaso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ka so Allah ke. Sannan bayan ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka so sahabban annabi bayan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ka so dukkan wasu salihan bayi, mutane na ƙwarai wanda suke son Allah suke son annabi, za ka so su. Dalilin san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alwala wal bara, soyayya da kiyayya. Za ka so muminai, za ka ƙi kafirai. Shine yadda ake gina soyayya, mahabba kenan. Ana yin soyayya dan Allah. A cikin hadisi maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa. Aka ce mahaifi shine uwa da uba, sannan da ɗansa, ‘ya'yansa kenan, wannan su ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Sai ka so manzon Allah fiye da kowa, matanka, ‘ya'yanka, har ranka ma sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake son ranka. To shine imanin ka ya cika. To shine mahabuban ma'aluhan. Wa yufridunahu bil hubbi, sannan kuma suna kadaita shi da soyayya shi Allah. Akwai soyayya ta girmamawa ko soyayya ta bauta ake nufi. Al'adance akwai abin da kake so. Allah ya kaddara wa ɗan adam zai so dukiya, zai so ‘ya'ya, zai so kaza. Domin an ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To kaga an ce zuyina linnas hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane so wanda yake na sha'awa, minan nisa'i, na daga mata, dan adam zai so su, wal banina, da 'ya'ya, ko wal qanatil muqantara, dukiya kenan, shine kuɗin da ake amfani da su na ƙasar ku, duk wanda kuke amfani da su. Sannan wal qanatil muqantarati min az-zahabi wal fiddati, sai wal khaylil musawwama wal an'ami wal hars. Khaylil musawwama shine dawakai wanda aka horar da su, to shine kamar motoci da ababen hawa yanzu, da dabbobi, da kuma gona. Shine duk abin da mutum yake tara na gona da sauransu, duk yana son wannan. Wannan soyayya ce ta al'ada, soyayya ce ta al'ada, za ka iya son waɗannan abubuwa. Haka Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam. To ba na ake nufi soyayya ta girmamawa, cewa kana shauki wajen girmama Allah, kana girmama Allah, kana son shi. Kamar yanda lokacin yaƙi ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda yake son haɗuwa da Allah, shi yasa aka ce man kariha liqa Allah Kariha Allahu liqa. Wanda ma'ana man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Wanda ya baya so ya haɗu da Allah, to shi ma Allah baya so ya haɗu da shi. Wanda yake so ya haɗu da Allah, to Allah zai so ya haɗu da shi. To sahabbai su burin su kawai su haɗu da Allah lafiya, su je su haɗu da masoyinsu. To yana cin dabino a yaƙi, gashi ana ta bugawa a fagen fama na yaƙi. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, idan na shiga cikin wannan daga, wannan yaƙin, idan aka kashe ni ina zan tafi? Maza Allah ya ce aljanna za ka ci. Saboda haka bai gama cinye dabinan ba ma ya watsar da shi, yana ganin zai bata masa lokaci. Ya watsar, ya shiga cikin fagen wannan daga, aka dinga faɗa, aka ta yaƙi, aka ta yaƙi, har sai da ya yi shahada. To kaga wannan soyayya Allah ce ta kai shi wannan, baya ganin komai a gabansa sai Allah. Saboda haka duniyar ba komai take a bakinsa, a wajensa da 'ya'ya da dukiya da mata da waye, duk ya fifita soyayya Allah a kansu. Shi yasa sai ya watsar da wancan ya shiga wannan. Don an ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Aka ce Allah ya siya daga muminai rayukansu cewa suna da aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi saboda Allah, fa yaqtuluna wa yuqtalun, suna yaƙi ana yaƙar su. To haka muminai suka sayar da rayukansu cewa aljanna fa suke hange, aljanna suke so. To shine wa yufridunahu bil hubbi, suna kaɗaita Allah da soyayya, soyayya ta bauta, ba soyayya ta al'ada. Ka san akwai soyayya ta al'ada kamar yadda na faɗa wancan, shine zaka so dukiya, zaka so 'ya'ya, zaka so mata, zaka so kaza. To ba irin wannan. Wal khawfi, da kuma tsoro. Tsoro shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da muraƙabarsa. Duk abin da za ka yi, ka tuna cewa Allah yana ganin ka, ka ji tsoronsa, domin an ce ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, shine alkhawfin da ake magana. Domin an ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. To shine wannan tsoron Allah. Alkhawfu shi ma akwai na al'ada, tsoro akwai na al'ada. Kana tsoron ɓarawo, kana tsoron kura, kana tsoron kare, kana tsoron kaza, ko ni irin wannan tsoro ne na al'ada, ba shi ake nufi ba. Ya halatta a musulunci, ba za a ce ka yi shirka ba dan kana tsoron kura ko kana tsoron kare. Wannan al'ada ce ta ɗan adam, dama an ɗabi'antar da shi, zai iya jin tsoron wannan. Alkhawfu da ake magana a nan shine tsoro na girmamawa da bauta, Allah kaɗai ake yi wa. Idan ka yi wa wani Allah irin wannan, to ka bauta masa. Kamar misali, ka ɗauki wannan khawfin ka jingina shi zuwa ga wani aljani ko ɗan adam irin ka, kana ganin zai iya cutar da kai, zai iya ɗora maka wata cuta, zai iya sa ka mutu. Haka irin wannan tsoron, ko ka dinga jin cewa kana tsoron sa kamar yadda kake tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan bai halatta. Amma alkhawfu ana yi wa Allah ne shi kaɗai, tsoro na girmama. Warraja'i, da fata, kwaɗayi kenan, kwaɗayin samun rahama Allah da kuma abin da yake gafararsa. Domin an ce arraja shine lokacin da ɗan adam yake ayyukan alkhairi yana baina khawfi war raja ne, yana tsoron azaba Allah, sannan kuma yana fatan samun rahama Allah, a tsaka-tsaki yake shi ɗan adam, baya rinjayar da tsoro. Shine at-ta'ayyus kenan ko ya, domin an ce la ta'asu min rauhillah, innahu la ya'asu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kaga shine al-qunut min rahmatillah, yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Ka dinga jin tsoro, kai fa kawai taka taka, kai kawai tsoro kake, ka rinjayar da tsoro, wannan bai halatta. Sannan ba a rinjayar da shi ma kwaɗayi, kawai ka sakankance kawai rahama Allah, Kawai kai Allah ya ma rahama, ba ka tuna kuma azabar Allah. Kamar yadda mutane sai ka ga mutum ya saba Allah sai ya ce ai inna Allah ghafurur rahim, ko ai Allah ghafurur rahim ne, ya manta da inna Allah shadidul iqab, ko mai tsananin hukuma ne. To ana so ka dinga tuno wancan, ka dinga tuna wannan. To shine Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga arraja din ke wanda yake fatan haɗuwa da Allah ubangijinsa lafiya, falyamal amalan saliha, yayi aiki, aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai yana cika abubuwa guda biyu: kai dan Allah, ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine amalan saliha. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada yi tarayya da ubangijinsa da wani daga cikin halittu. To in dai kana fatan haɗuwa da Allah, to kai wannan shine arraja din. Kana fatan ka haɗu da Allah lafiya, sannan kuma ya maka rahama, sannan ya gafarta ma, ya sa ka cikin aljannarsa. Wal ikhbati, al ikhbat shine al khushu' ko nutsuwa, samun nutsuwa da kuma komawa ga Allah. Al khushu'i kenan, ka sallama, ka yi khushu'i, ka samu nutsuwa da cewa Allah shi yake komai, Allah shi yake azurtawa, Allah shi yake yaye damuwa, Allah shi yake ɗauke wani kunci da tsanani da waye. Ka samu wannan khushu'i, ba mai yin wannan sai Allah. Al-khushu hatta a cikin sallah kaga yana daga cikin wajibai a samu al-khushu, nutsuwa kenan. Kuma an ce innal musalli naji rabba falyanzur ahadukum bima yunajihi. Mai sallah yana gana da ubangijinsa. Ɗaya daga cikin ku ya duba ya ga da me zai gana da ubangijinsa, da me zai gana da Ubangiji. Hafizu ala salatu ala salawati was salatul wusta, sai aka ce me? Wa qumu lillahi qanitin, shine al-khushu. Ku kiyaye salloli guda biyar din na har da sallar tsakiya, inda Allah zikirul kas ba'dal, ita ce sallar la'asar. Kaga an ambace ta a cikin salloli guda biyar ɗin, amma aka sake ambatanta don a nuna girmanta da falalarta. Saboda me? Can an ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, ko mala'iku suna sauka hadda mala'ika Jibrilu, dan a nuna girmansa fiye da sauran mala'iku. A nan ma sai aka nuna mahimmancin sallar la'asar a cikin sallolin farilla, domin an ce man fatatu salatul asr fa ka'annama wutira ahluhu wa mal, wutira ahluhu wa mal. Duk wanda sallar la'asar ta kubuce masa, kamar ya rasa dukiyarsa da 'ya'yansa ne, asarar da ake kwatantawa. To shi yasa ana aka ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Zaid bin Arqam a cikin hadisin sa yake cewa mun kasance kafin a saukar da wannan aya, aboki ko mutum wanda yake kusa da shi a sallah yana masa magana, wanda ya wa dan uwansa magana, wanda ya wa dan uwansa magana, har sai da aka saukar da wannan aya sai ya ce fanuhina anil kalami wa umirna bis sukuti. Sai aka hana mu yin magana a cikin sallah, aka umarce mu da yin shiru in dai ba abin da ya shafi sallah. Shine wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya, kuna khushu'i, kuna nutsuwa. Shine al-khushu, ka samu khushu'i ga dukkanin abin da za ka yi na bautar Allah da kuma shi sakankancewa din da Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Shine wal khushu. A bayan wal ikbat kenan ko? Shine muke magana akan al ikhbat, khushu'i kenan. Na khushu'i nutsuwa, eh, nutsuwa shine ikhbat, shine da wata kalma khushu'i ko? Eh, duk shine ma'anarsa ɗaya ne. Wa tawbati, da kuma tuba. Tuba, a nemi gafarar zunubin, ma'ana zunubin ka daga wajen Allah, ka nemi gafarar zunubin ka daga wajen Allah, domin Allah shi yake gafarta zunubi ko? Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya duk girman su. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son masu yawan tuba da kuma masu yawan tsarkaka. Can kuma aka ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'mine baki ɗaya ko kwa samu rabauta. To.
To shine at-taubatu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ayyuka kenan da kuma tuban. Allah yana karɓar tuba daga bayinsa. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Kaga sifofin mu ne da aka faɗa kenan. Aka ce ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Sun tabbatar da wannan su mu'minai. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa, ba sa dagewa akan abin da suke aikatawa na sabo. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsiruna. Masu tsoron Allah kenan, idan shaytan ya shafe su, ya dan tunzura su, ya dan saka su cikin wani sabo, sai su farka, su faɗaka, sai su koma su tuna da Allah, sai su koma wajensa su nemi gafararsa. Shine tazakkaru fa idza hum mubsirun. To shine at-tawbatu, sai su tuba. Wa lam yusru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani, sai dai in ba su sani ba. Amma da zarar mumini ya ji an ce kaza kuskure ne, denawa yake, ƙoƙari yake tuba, ya nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. At-taubatu, fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ɗabi'arsa ce a majalisi guda ɗaya sai istighfari so 70 ko so 100, wanda shi an ce Allah ya gafarta masa zunubansa wanda ya yi da wanda zai a nan gaba in zai yi, duk da shi ma'asumi ba ya sabo. Inna fatahna laka fatahan mubina yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Aka ce Allah ya gafarta ma zunubanka da ka gabatar da wanda za ka yi a nan gaba, sannan ya cika ni'imarsa a gare ka. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ga manzo Allah yana sallah, kafafuwansa suna kunkumbura. Ta ce, ya ma'aikin Allah, ka manta Allah ya ce ya gafarta ma zunubanka wanda kai da wanda za ka yi nan gaban ba kai ba ko za ka yi? Sai ya ce, afala akuna abdan shakura, shin ba kya so in kasance bawa mai godiya? Dan an mun waccan ni'ima sai ya shanta ke ko ba zan shanta? Aini ya cancanta ma an sake zage dantse wajen neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Min babu aula mu da muke da zunubi ko yaushe mu ta istighfari, mu ta istighfari, mu ta neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Muna zaune ne, muna kwance ne, muna tafiya ne, a kowane hali manzo Allah yana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yazkurullah ala kulli ahani, kowanne lokaci ya halatta ka ambaci Allah. Yasa aka ce azkar ɗin nan su kansa ai ambatan Allah ne. Shiga gida, fita gida, sa kaya, cin abinci, kafin cin abinci da bayan cin abinci, shiga ban ɗaki, kwanciya, tashi, duk shine ambatan Allah, shine azkar, shine a tunawa da Allah. Koyaushe sai zama to bawa duk abu rayuwarsa gaba ɗaya zikiri ce, rayuwarsa gaba ɗaya neman gafara ne da kuma neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka taba shi. To shine yanda ake at-taubatu ko tuba ke. Wan nazr, da kuma bakance. Bayan tuba, bakance shine da Allah yake cewa yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su mu'minai suna cika alwashi, bakance da suka yi ga Allah akan abin da suka yi alkawari cewa in Allah ya bani kaza zan yi sadaka ko zan yi azumi ko zan yi kaza. To da Allah ya ba su, suna cika wannan, ba sa karya, ba sa karya. Sayyidina Umar ya ce na yi nazar a lokacin jahiliya, inni nazartu fil jahiliya an adufa bil bait. Ya gaya manzo Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, na yi bakance a lokacin jahiliya zan yi dawafi ga ɗakin Allah ko zan yi itikafi. Manzo Allah ya ce je ka cika wannan bakancen naka, ka je ka cika shi saboda biyayya Allah. Domin an ce duk wanda ya bakance zai yi wa Allah biyayya, to ya cika wannan bakancen tunda biyayya Allah ne.
Amma wanda ya bakance zai saba Allah, kai ya cika. Kamar misali mutum ya ce, to in Allah ya bani kaza abu da nake nema, zan yi azumi guda biyu ko guda uku ko guda 10. Don ka samu kai ƙoƙari ka cika, ko zan yi sadaka da dubu kaza. Amma mutum ya zo ya ce idan Allah ya bani kaza zan sha giya misali, ko zan yi kaza, zan yi kaza, kaga wannan ai saɓon Allah ne, ba a cika shi, ba a cika shi, saboda ya zo da saɓon Allah. Kuma shi a annazar ba a son yin sa, mumini ba a so yawaita yin wannan. Aka ce ana fitar da abu ne daga wanda yake wannan me yake da suna mai ruwa, mai ruwa. Ba za ka yi ba sai an maka kenan. Ka ce to sharaɗin Allah in kai mun kaza zan yi kaza, in ba a yi ba ba za ka yi ba kenan. To shi yasa da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa ba a son yin sa, yawan yin wannan bakanci. To amma idan aka yi shi dole a cika shi. Waɗa'ati da kuma biyayya, a yi wa Allah biyayya. Waɗi'ullah waɗi'ur rasula kenan, a yi wa Allah biyayya, a yi wa manzo biyayya a cikin duk abin da Allah ya ce ko manzo Allah ya ce. Domin za a ce hududullah ne, iyakokin Allah ko Allah ya halatta kaza, ya haramta kaza. To wannan hudud din, iyakokin Allah, kakka ƙetare kaza, kakka aikata kaza, to kada ka yi wa Allah biyayya cikin abin da ya maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba, a cikin abin da ranka yake so da abin da ranka baya so, dole ka yi wa Allah biyayya. Domin ita nafs, rai ko yaushe tana son shantakewa da kuma shagaltuwa, ba ta son abin da yake na wahala. Kamar misali azumi, kaga ai yunwa ce, ko za a ce ka kame bakinka daga ci da sha da sha'awa da sauransu, tun daga bullowa alfijir ko har zuwa faɗuwar rana. In ba ka yaƙi zuciyarka ba da kuma tsoron Allah, kaga ba wanda zai iya yin wannan, ya yi azumin da gaskiya, ya kame ɗin, idan ba mumini ba. Don mutum zai iya fitowa waje amma a gida ya ci abinci ko ya sha abin sha, kuma ya fito ya ce yana azumi. Allah kaɗai ya sani. Ibada ce sirriya, ibada ce ta sirri. To kaga wannan biyayya ce, Allah ne ya ce ka yi, kuma ka yin baka saba ba. Haka sallah ita ma an farlanta ta, an wajabta ta, an ce a yi sallah guda biyar a yini. Tun daga da tana 50 ta koma biyar ɗin, aka rage biyar, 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 har ta dawo biyar. To mutum ya dinga yin wannan, biyayya Allah ne. In ya ƙi, ya saba wa Allah. To shine abin da ake nufi da a waɗa'a ko waɗa'a ce. Sannan wal ɗalabi, da kuma nema. Nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da za ka nema, ka neme shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne mai bayarwa, ko dai gafara, ko rahama, ko arziki, ko lafiya, ko taimako, ko agaji, duk a wajen Allah ake nema. Shi yasa idan za a zauna ake ambatan Allah, a ce bismillah ko da sunan Allah. Idan an yi tuntuɓe a ce subhanallah. Idan an shiga kwari ko tudu a ce Allahu akbar ko subhanallah tudu a wannan kwari. To shine abin da ake yi. Wa talabu kenan, ka nemi taimako da duk wani abin da ake nema wanda Allah ya cancance shi, ka nema a wajen Allah. Ba a nema a wajen kowa sai Allah. Wa tawakkul, da kuma tawakkali, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkali shine ka sallama. Akwai tawakkali wanda dukkanin annabawa za ka ga sun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai misalai da yawa a cikin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani da yake nuna tawakkalin annabawa. Kamar misali Annabi Ibrahim alaihi salam, Lokacin da mutanensa suka jefa shi cikin wuta, sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ma'ana Allah ya isa mu, madalla da wakili Allah. Bai kira kowa ba sai Allah. Ya ce Allah ya isa mun wannan abin da suka yi, taimakon Allah nake, shine zai isa mun ga wannan sharrin nasu. Sai ya nemi taimakonsa. Yunus alaihi salam, lokacin da kifi ya haɗiye shi, fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Yayi kira a cikin dufai, duhun kifi, cikin kifin da kuma duhun cikin ruwa, zulumat kenan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abun bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ni ina cikin azzalimi, ma'ana cikin masu sabo, na saba ma ya Allah. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham. Sai muka amsa maka, muka amsa masa, muka tseratar da shi daga cikin wannan kunci da yake ciki. Kaga Annabi Yunus kenan ko? Sannan Annabi Adam alaihi salam, lokacin da ya ci wannan bishiya shi da matarsa Nana Hawa, kaga ƙarshe me suka dogara ga Allah? Suka ce qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce mun zalunci kan, ma'ana mun yi kuskure ya Allah, idan baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, za mu kasance daga cikin asararru. To sai Allah ya gafarta musu, ya fi musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da mutane da Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran kafirai a wannan lokaci suka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga sai suka ce mutane sun muku taron dangi, sun taru, ku ji tsoron su, ku koma, kar ku fita yaƙin nan. Fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan, sai hakan ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isan mana, madalla da wakili da ya zamto Allah. Kaga shi ma wannan lokaci ya nuna dogaro da tawakkali na sahabbai ko da suka yi tawakkalinsu ga Allah da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan ma akwai yanzu in ka danna ci su biyu ba. To saboda haka shine at-tawakkul. Sannan yana daga cikin abin da yake nuna at-tawakkul, akwai Ummu Isma'il, shi Annabi Ibrahim, lokacin da Ummu Isma'il, mahaifiyar Annabi Isma'il, ya zo, Allah ya umarce shi bayan lokacin da ya yanke ƙauna ma ba zai haihu ba, ba zai samu ɗa ba, mu Allah ya bashi Sara ke ko. Saboda haka lokacin da yake ta qala alidu, qalat ya take ta qala alidu ana ajuzun wa hadha ba'ali sheka ko qalat a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shekan inna hadha la shay'un ajib. Aka ce mata ai zaki haihu, ta ce ai abin mamaki ne, mijina ya tsufa, ga ni tsohuwa, ta yaya za mu haihu? Sai Allah ya sa ta ɗauki cikin lokacin da sun yanke ƙauna ma ba za su haihu. To jarabawa sai ta sake zuwa, aka ce wannan yaron da kuka haife shi, saboda haka ka ɗauke shi da shi da mahaifiyarsa ka kai su can daji, shine dajin da ake ce masa Makka, wanda shine zai zama garin Makka a lokacin daji ne. Aka ce ɗauki wannan matar taka ko Ummu Ismail kenan, da shi Annabi Ismail alayhi salam, ka je ka kai su wannan dajin ka ajiye su, umarnin Allah. Maza Allah ya ɗauke su ya tafi da su, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, har sai da suka zo wannan daji ba kowa, ba mutane ko dabbobi ba. Da suka zo sai ajiye su da yan silka haka, akwai ruwa a ciki da dabino a ɗan abin mazubi jaka, sai ya ba su. Bai ce mata komai ba, ita da ɗan nata yana jariri tana shayar da shi, Annabi Ismail. Sai ta ce ya Ibrahim, ya Annabi Ibrahim, Ya za a yi ka zo ka ajiye mu a cikin wannan daji, ba kowa, ba ruwa, ba mutane, ba dabbobi, ba kowa? Bai ce komai ba. Sai ta ce, to in dai Allah ne ya umarce ka, to lalle na san Allah zai taimake mu, ba zai kunyata mu ba, zai tuzarta mu. Sai ta koma ta wurin shi kuma ya ci gaba da tafiya har sai da ya je inda baya ganin su. Sai ya ce, rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimu salata faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum min samarati la'allahum yashkurun. Yace, ya Allah, na ajiye zuriyata a waje da wanda ba komai, min gairi zizai'in ko gairi zizai'in, waje ne wanda yake ba shuka. Allah ka azurta su, Allah ka ba su kaza, Allah ka ba su yi musu addu'a. Sannan ya ƙara gaba ya tafi. Ta kuma Ummu Ismail, mahaifiyar Annabi Ismail, ta ci gaba da zama da ɗanta tana kula da shi. Ruwan da yake tare da ita da wannan dabino duk ya ƙare. Saboda haka sai ta ji kishirwa, ɗanta ya ji kishirwa, hankalin ta ya tashi, ta rasa inda za ta samu ruwa, tunda daji ne ba ruwa. Tana ta nema a daji ta samu ruwa, ko za ta samu ruwa ta ba ɗanta, ɗa yana ta kuka. Saboda haka sai ta hau Safa, ta hau Marwa, ta hau Safa, ta hau Marwa, har sai da sai ta yi so bakwai. To daga nan aka samu as-sa'i baina Safa wal Marwa. To tana hawa kan Safa sai ta ji an ce mata, saurara, me kike buƙata? Kina buƙatar taimako? Sai ta ce, to in dai akwai taimako a tare da kai, mala'ika ne, akwai taimako a tare da kai, to muna buƙatar taimako. To shine aka yi umarni cewa mala'ika a wata ruwa sai ya nutsa fuka-fukinsa a ƙasa, to sai ruwa ya keci, ya dinga ɓuɓɓugowa, ya dinga ɓuɓɓugowa. Shine ta ce zam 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 ko ta dinga cewa ruwan ya taru waje ɗaya, taru waje ɗaya. Ba dan ta yi wannan cewa ya tarun ba, da ya zama ƙaton kogi. Amma sai ta ɗibi ruwa ta sha, ta ƙoshi, ta ba ɗanta, shi ma ya sha. Haka ruwan ya suka ci gaba da amfani da shi da zama. Saboda haka Larabawa al'adarsu inda yake da ruwa nan suke sauka. Sai suka ga suka tura wasu mutane guda biyu, dama ai ka san suna kiwo, suna zuwa garuruwa, to inda yake da ruwa sai su dan sauka a wajen. Suna cikin tafiya sai suka ce, to da Allah mun ga, bari mu tura mutum guda biyu a cikin mu, mun hango tsuntsaye sun kewaye wani waje, alama akwai ruwan a wajen, akwai ruwa a wajen. To sai suka ce, ku je ku dubo ku gani. Suna zuwa sai suka ga wata mata da ɗanta a gefe a zaune a ƴar bukarsu. Sai suka ce, to muna neman alfarma da Allah, za mu ɗibi ruwa, in ba za ki damu ba za mu zo mu maƙauce ki ma mu zauna mu yi ƴar bukan mu da ɗan gidanmu a gefe. Ta ce ba komai, da sharaɗin amma ruwan zai zamto mallaki nan ko me za a yi dai a matsayin nawa ne. Suka aika wajen ƴan uwansu suka ce, ku taho, ga waje mai ruwa, mu zo mu sauka. Haka aka ringa gida, ma'ana gidaje suka fara yawaita, su aika ƴan uwansu, su aika wannan, su aika wannan, har gari ya fara zama gari. Annabi Ibrahim bai sake waiwayensu ba. Dan yaro, yaron na yana ƙarami, har sai da ya zama matashi, ya girma, ya isa aure, yana can. To a lokacin waɗannan mutanen su ne asalin Larabawa, sai suka aurawa shi Ismail yarsu. Kaga dama an ce tsatsan Laraba kenan ko asalin Laraba shine Annabi Ismail alaihi salam. To sai ya auri ya daga cikinsu. Saboda haka ya ci gaba da zama da matarsa. To bayan ɗan lokaci kaɗan sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan fa ana magana akan tawakkali ne fa ko? Tawakkalin mahaifiyar Annabi Ismail muke magana, yanda ta dogara ga Allah fa. Da ya tafi zai tafi, a lokacin da ya ajiye ta bata damu ba, ta ce in dai wannan Allah ne ya umarce ka ka kawo mu nan wajen, to ba zai wulaƙanta. Sai ta koma ta zauna, kuma Allah ya kawo mata taimako. Annabi Ibrahim ya zo gida ya samu matar ɗansa Ismail alaihi salam, ya ce, ina mai gidanki? Ta ce baya nan, ya tafi nemo mana abinci da ruwa. To sai ya tambaye ta, menene halin rayuwar da kuke ciki? Sai ta ce ai muna cikin tsananin rayuwa da kunci da matsala da waye da waye. Sai ta ce zan ba, ya ce mata to zan baki sako, idan ya dawo mai gidan naki ki ce lalle lalle ya canja ƙofar ɗakinsa. Sai ce to shikenan.
Sai ya tafi yana dawowa, Annabi Ismail alayhi salam ta ce tsoho kaza mai kala kaza kaza ya zo neman ka, bai same ka ba. Yana tana faɗa wannan sai ya gane mahaifinsa, tunda annabi ga saƙon da ya ce in ka zo ka canza ƙofar ɗakin ka, sai ya gane cewa eh, wannan matar ce ba ta da sirri, ba ta da rufin asiri, tana tona mijinta asiri, yana nufin ya sake ta, ba matar zama ba ce. Sai ya rabu da ita. Bayan wani lokaci ya sake auren wata. To sai Ibrahim alaihi salam ya sake dawowa, amma kuma bai same shi ba, sai mata ya samu a wannan lokacin ma ya samu sabuwar mata kenan, matar ta biyu. Da ya zo sai ta sauke shi, ta ba shi abinci da ruwa da sauransu da komai, ta masa sauka ta arziki. To sai ya ce madalla, a ya rayuwar ku take? Ta ce ai muna cikin jin daɗi, ba mu da abinci ma sai nama da sauransu da waye da waye da waye. To sai ya ce zan baki saƙo, in ya zo mijin naki ki ce lallai lallai ya tabbatar da ƙofar ɗakinsa. To bayan Annabi Ismail ya dawo, sai ya gaya mata cewa ga abin da wani tsoho mai kala kala kaza, ma'ana kalarsa kaza da kaza da kaza, ya zo yana neman ka bai same ka ba, amma ga abin da ya ce ka tabbatar da ƙofar ɗakin ka. Sai ya gane cewa ana nufin ita ce wannan matar tasa, ma'ana ya tabbatar da ita mace ce ta zama mata arziki ce, mai sirri, mai rufa mijinta asiri. To a zuwa na uku shine sai ya dawo, sai ya same shi ya ce to umarnin Allah ne, ya ce mu wannan inda kuke zaune mu saka harsashin gina ɗakin Ka'aba domin nan ne garin Makka. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suka sa harsashi, suka sa foundation na ginin ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim yana ginawa, Annabi Ismail yana biga masa bulo. Aka samu makamu Ibrahim a wani wajen. To shine suke ta ginawa suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, annaba Allah karɓa mana, Allah karɓa mana. Saboda haka suka gina ɗakin Ka'aba. Wannan wajen shine sai ya zama ɗakin Ka'aba, sai aka sanya shi ya zamto masabatan linnasi wa amnan wattakizu min maqami Ibrahim musalla ko watakhadhu, wata ruwa wata qira'a. To shine sai ya zamto masabatan linnas, matattaran mutane duk duniya ana halartar wannan ɗaki, tunda sun ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan aikin namu. Sun sa harsashin gina Ka'aba suna Allah karɓa mana, Allah karɓa mana, kuma Allah ya karɓa. Yanzu shine ya zamto ɗakin Ka'aba wanda kowa burinsa ya je ya dawafi, ya je ya bauta wa Allah ya dawo. Waje ne mai aminci, waje ne mai daraja, mai falala, saboda waccan addu'a da suka yi. Kuma tawakkali, muhalli sha na tawakkali, ita wannan baiwa Allah Ummu Ismail ake so a gaya maka shine wa tawakkuli, da tawakkali, dogaro ga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha ko wa huwa hasbuhu wa man yatawakkal ala Allah wa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. To shine a tawakkul din. Wannan duk misali ne fa na tawakkali na bayan Allah, na tawakkali na bayan Allah. Wa nahwi hadhihi al-ashya, da makamancin waɗannan abubuwa dai da suke nuna al-ilahiyyatu, ma'ana ubangijintaka ta Allah kenan. Allah ya zamto shine ilah, Ubangiji. Domin mun ji cewa bayi su kasance sun riƙe Allah shine a matsayin abin soyayya su, a wanda suke so da kuma wanda suke bautawa, su kaɗaita shi da soyayyar shi kaɗai, irin soyayya da muka bayani. Sannan da tsoro, su ji tsoron Allah, sannan su yi fatan samun rahama Allah, sannan kuma su yi ikhbat, shine nutsuwa da kushu'i, sannan su tuba in za su yi tuba, su tuba ga Allah kaɗai, shi yake gafarta zunubai, ba wanda ya isa ya gafarta ma zunubai, ba wani wanda zai ce na gafarta ma ko. Hatta manzo sallallahu alaihi wa sallam baya cewa na gafarta wani, sai dai ce Allah ya gafarta muku. Domin ko aljanna sai dai ce Allah ya tabbatar da wani ‘yan aljanna ne, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, ko Ali fil janna, ya faɗa wannan wanda suke asharatul mubashsharuna bil janna, ya ambace su.
Ya ce Allah ya ce an tabbatar musu da aljanna, an musu bishara da aljanna sun suna duniya, yan aljanna ne da dukkanin sahabbai. Kamar Ukasha, lokacin da manzo Allah ya ce wasu mutane za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi mutum 70,000. Ukasha bin Muhasin yake cewa, ya ma'aikin Allah, roƙa mun Allah, Allah ya sa ni a cikin su. Kaga sa ya roƙa mun Allah ko bai ce ka sanya ni ma a cikin su ba, tunda ba annabi ba shi ke ba da aljanna. To saboda haka sai ya roƙa masa, sai manzo Allah yake cewa anta minhum, kana cikin su. Wani mutum shi ma sai ya sake miƙa ya ce, Allah, ya ma'aikin Allah, roƙa mun Allah ni ma a sa ni a ciki. Sai ya ce a'a, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka da wannan abun nan din. Sai aka rufe wannan ƙofa. Ba ma kaga ashe wanda suke zuwa su ce wa mutane ai su zo masallaci, sai a raba masallaci gida biyu, sai a ce to nan ɓangaren an gafarta muku, ko wani shehu zai ce to na gafarta muku, wannan kuma sauran sai shekara mai sai wancan su ta kuka. Kaga wannan a gafarta zunubi Allah yake ko. Kaga sahabbai su ma kansu sai dai su ce ya ma'aikin Allah, nema mana gafara Allah, nema mana taimakon Allah. Kaman waɗancan wa ala salasatul lazina kulli kuɗu, kaga shi ma ai sa suka zo suka ce Allah, ya ma'aikin Allah, nema mana gafara Allah subhanahu wataala a yaƙin Tabuka da suka ki zuwa. Sai Allah ya tabbatar da tubansu ta hanyar saukar da wannan aya. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma lokacin da aka yi mata kazafi, kaga aya ce ta sauka, aka saukar da ayoyi suke nuna bara'atta, barrantarta daga wannan sharri da aka yi mata, kuma Allah ya yafe mata, tunda dama ba yin tabbatai ba. Allah ya nuna ya karɓi tubanta kuma ya nuna kubutacciya ce, tsaftatacciya ce. To shine a tauba da kuma bakance shi mamanci da kuma biyayya da kuma nema, ana nema a wajen Allah ne, da kuma dogaro kamar yadda muka ji. A gaba ta ƙarshe da za mu rufe shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra tabsu, ma'ana tagudu kimasan wa taruhu bidana. Manzo Allah yake cewa da za ku dogaro ga Allah haƙiƙanin dogaro ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Zai waye gari da safe yana jin yunwa, empty cikinsa yake kai masa, wata ruhu bidana, da yamma kuma ya tafi yayi ta lalibe. Tsuntsu ai ba sana'a yake ko direct, bai san inda zai je ba. Da safe kawai zai fita ya ta nema, fabtagu inda Allah rizqa wa abdu washkuru lahu. Zai fita ne ta yawo, ya ta yawo, ya sauka nan ya tashi, ya sauka nan ya tashi, har sai ya je ya samu ƙwaya da ruwa ya sha ci ya ƙoshi, sai ya rago wani a bakinsa. Bayan ya ƙoshi, wanda zai zuba wa 'ya'yansa a baki, su ma ya ciyar da su, ya ciyar da su, ya ciyar da su. Kuma in ya fitan baya rasa, saboda ya dogara Allah zai bashi. Aka ce da kuna irin wannan dogaran, irin wancan dogaran tsuntsun, ya san cewa fa ba wanda ya fita da safe bai san inda ya nufa ba ma, kawai ya dogara Allah zai bashi, kuma in ya fitan sai ya samu, ya yi guzuri ya kawo ‘ya'yansa. To lallai da za ku irin wannan dogaro, to da Allah ya azurta ku da wannan tawakkali da kuka yi, kuma sai ya fitar da ku daga dukkan hali da kuke ciki na tsanani. Wa nahawi hadhihi al-ashiya, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Lokaci ya riga ya cin mana, da Allah ya kai mu za mu shiga fa inna tauhida haqiqatuhu, ko tauhidi shine haƙiƙanin sa. To insha Allah za mu tashi akan wannan gaba idan Allah ya kai mu. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ni. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na tsanani da kunci da rashin tsaro da kuma halin kakanuka yi da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka bi rahmatka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.